Yace a wani wajen kuma yana cewa wa qala Allah cewa la uqsimu bi hadzal balad. Allah ya rantsuwa da wannan gari, gari Maka, garin da za a haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'ana tun da gari Allah ce garinsa ne, to za a haifi, ma'ana duk a cikin halitta babu kaman Annabi sallallahu, duk a bayan Allah babu kaman bawa wanda kai Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja. Saboda za a haife shi a garin da Allah ya fi so kuma a garin Allah. Saboda ya ce ya rantsu, amma kai ba a yadda kace ka rantse da garin Maka ba, a'a. Allah da Allah shi zai ce ya rantse da wannan. Wala cewa rantsi ko Allah ya cewa wa qala subhanahu wa ta'ala, Allah na cewa wa shamsi wa duhaha. Allah ya rantsuwa da rana, ya yi Ubangiji ya rantse da rana, sannan kuma ya rantse da hasken rana. Ita rana ita akan kanta ita ce rana, sannan kuma haskenta wani sirri da Allah ya ajiye wanda take haska duniya. Idan ta hasko, duk inda ta sa gaba nan za a gani hasken, inda ta ba baya kuma za a ga ya zama dare. To saboda Allah ya rantse da wannan, amma kai ba a yadda ka rantse da rana, amma shi Allah ta ba sa shine rantse da su. To shi ma Allah ya wurare da dama wanda Allah subhanahu wataala rantse da ranar da dama, wanda inda Allah ta'ala ya rantse da abubuwa wanda suke halittunsa. To shi ma ce an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. To sadaka qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sama yawman fi sabilillahi ba'da Allah wajahu anin nar 70 kharifan, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. To shine malai ke cewa wannan hadisi daga Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumi ya zaɓi wata rana ko wanda yake so, ma'ana ya zaɓi wata rana, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi sa da ku Litinin da Alhamis yana sallah, yana abin da yana azumi a cikin su. Sannan kuma idan shi ma ya zaɓi wannan rana yana yi, ma'ana ya yi koyi ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to zai samu lada babba. Banda wannan kuma, ko kuma a ya zaɓi wata rana, shi ya ɗauki ranar Juma'a saboda girman rana a wajen Allah, ya ce ni ko duk ran Juma'a zan yi azumi. Saboda haka wannan shi ya sama kanshi. To wanda ya wannan, ko kuma ya samu wata rana ko ya ce azumi zai, ko kuma a'a akwai azumin da Annabi Dauda yake yi, yau in yayi gobe ya ƙi, jibi yayi ya huta haka da sauransu. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ko sai ya zaɓi azumi guda biyu dan kada al'umma sa su ga cewa ga yadda Annabi Dauda yake, shi ma Annabi ya ɗauka, to wasu amma zai iya zama sunna. To shine sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki ranaku guda biyu. To duk wanda ya ɗauki koma wani azumi ne, in ma zai ɗauki wanda ake duk wata wata ne, to ya rage nashi ne. To duk wanda ya azumi dai saboda Allah, ya ware wata rana azumi saboda Allah, to shi kuma Ubangiji zai nesantar da fuskar shi daga shiga wuta, ma'ana kaka 40, ma'ana kaka 70. Kaka 70 shine shekara 70. Duk shekara in an yi kaka, to sanda za a sake wata kaka shekara ta zo, sanda za a sake, to haka har kaka 70 shine shekara 70. Wannan hadisi Buhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Ma'ana wannan kwanaki guda 10 da suke tabe, idan mutum ya ga zai yi, to saboda zai samu darajoji lada a wajen Allah. Yau in kai azumi na farko rana za ka samu lada a wajen Allah, gobe in kai za ka samu lada a wajen Allah. To ka sani dai azumin nan dai ba farilla ba ne. Sannan kuma idan kai shi yau, Allah zai nesantar da fuskarka daga shiga wuta, ma'ana shekara 70. Gobe in kai ma, jibi in kai, har kwanakin. An Uqbata bin Amir radiyallahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man sama yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu minhu jahannama masirata mi'ati amin, rawahu an-Nasa'i. To shi ne malai ke cewa wannan hadisi yake cewa Uqbata bin Amir yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ware rana yi azumi kawai saboda Allah, yawa rana ko Litinin, duk wanda ya azumi Litinin ya yi ta saboda Allah ne, ko ya Alhamis ya yi shi ne saboda Allah, ko kuma wace rana irin Juma'a babu kamata a cikin ranakun da kuma sauran ranakun da ya ga dama, ko kuma irin wannan azumin da za a yi na ma'ana na wannan 10 na Zulhajji, a ce yau yayi gobe yayi, to ya sani cewa yau idan yayi Allah zai nesantar da shi da shiga jahannama tsakanin shi da jahannama tafiyar shekara 100, tsakanin shi da jahannama. In yayi yau, gobe yayi haka ma, jibi yayi haka, har kwana 9 nan da ake yi. To saboda haka wannan azumi lallai mu daure a yi shi, ba nan kuma saboda falala shi a wajen Allah. Yau in kai, Allah zai nesantar da kai daga shiga wutar jahannama, tsakaninka da wutar jahannama tafiyar shekara 100. Gobe in kai na biyu haka shekara 100, jibi in kai na uku har kwana 9. Saboda haka an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala turadu a'mal yawm isnaini wal khamis fa habba an yuda amali wa ana sa'im, wa rawahu Tirmidhi. Aba Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk ranar Alhamis da ranar Litinin ana ɗauka ayyukan bayi a kai ma Allah, mala'iku suna ɗauka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa ranaku guda biyu, Alhamis da Litinin, ba dan ko ba saboda ya ce waɗannan ranakun ina so idan ne azumi a cikinsu, idan za a ɗebi ayyukan bayi da sallolinsu na ranan, ma'ana da waɗanda suka yi wasu sadakoki, da wanda suka yi karatun Alƙur'ani, da wanda suka yi tasbihai, da wanda suka yi wasu abubuwa salatai, sai a ɗiba a kai ma Allah. To ya ce a cikin ayyukan da aka yi ina so a ga hada azumi a ciki. Ma'ana a cikin ayyukan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa bautan Allah, saboda ya ga hada azumi a ciki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana koyi lalle ibada ta azumi ba ƙaramin ibada bace. Lalle a cikin ibadun mu dinga sirkawa da azumi, ko da Litinin da Alhamis ne. In ma ba ka iya so biyu ba, ka dinga yin Litinin din. In ba za ka yi, ka dinga Alhamis, ko za ka iya so biyu. Amma training ne kake ma kanka kafin wata shekara da Ramadan ya zo, insha Allah ba za ka sha wahala ba dama, domin duk a sati kana so biyu, a wata za ka yi so takwas. Saboda haka idan aka kira a wata aka yi so takwas, to sai zama a wata 10 kana da azumi wajen 80 kenan. To sannan 80 da wani abu. To ba don kuma saboda ka yi makanka training da lokacin ya zo ba ka sha wahala ba, ko ka ga wani mutum yana ta wasu abubuwa, ma'ana hankali shi ya tashi an car azumi ya zo, to dama ya saba yi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma min ayyamin ahabba ila Allah an yata'abbada lahu fiha min ayyamil ashr, wa inna siyama yawmin fiha la ya'dilu siyama sanatin wa laylatin fiha bi Lailatul Qadr. Rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi. Abu Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu ranaku da Allah yake so bawa ya bauta a ciki face waɗannan kwanaki guda 10. Kwanaki guda 10 su ne na wannan Zulhajji za mu shiga. Ma'ana idan muna cikin watan Zulhajji, idan Ramadan ya zo kuma kwanaki guda 10 cewa su ne na ƙarshen watan Ramadan, duka Allah yana son su. Kamar da shi abu da ya fasara ba haka yake. Domin azumi, kai azumi ɗaya a cikin wannan kwanakin na watan Zulhajji ɗin nan, azumi ɗaya daidai yake da azumin shekara guda. Yau in kai azumi ranar 1 ga wata, Allah zai baka kai azumi shekara guda. Gobe in kai na biyu, Allah zai baka kai azumi shekara guda. Gata in kai na uku haka, idan kai azumi ta Allah zai baka ladan azumin shekara 9. Ma'ana saboda falalarsa da rahamarsa wajen Allah, amma saboda girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu al'umma ne muka samu wannan. Domin falalan Allah, babbar falala da babu kamata wajen Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babbar rahama fadan Allah wanda babu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin al'umma sane mu aka ba wannan. Saboda haka wasu al'umma suka wuce duk samun daraja, mu kaɗai muka fi kowa, domin mu ne kuntum khairu ummati. To shine yake cewa sannan ka raya dare, ka ɗauki ɗaya daga cikin wannan kwanakin guda 10 na watan Zulhajji, kai nafila raka'a biyu ka kwanta. Ma'ana shine ka raya dare, ko kai wani istighfar adadi 1000 ne, salatin Annabi 1000, ko halala 1000, ko tasbih 1000, ko karatun Alƙur'ani da hizbi ɗaya ne. To alhamdulillah, duk wani abu da zaka yi, ma'ana ka raya daren. In aka ci raya dare, ko da abin da ake nema da a ce mutane kowa ya kwanta, ka tashi ka yi raka'a biyu ka kwanta, ka raya daren. Allah ya ce gaba wani can ya tashi, da zai iya kwana yana zai iya, to amma yayi ya kwanta, kuruta mai, ma'ana cikin waɗanda suka raya dare daga cikin bayina, wanda shi ma duk wanda ya tashi cikin dare wani abu, ma'ana daga Allah ne, shi ma ba daga gare shi wani falan Allah ce da rahamarsa ta riske shi ya tashi cikin daren. To duk wanda a cikin wannan kwanakin guda 10 ya tashi ya raya dare, raya dare minti 5 ne, minti 10 ne yayi, to ladan da Allah zai bashi kamar ya raya dare Lailatul Qadr ne. Ibn Majah da Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi. To ana kwadaita mana girman azumi a wajen Allah. Saboda haka lalle mai ƙoƙari, wanda zai iya ɗaya yayi, wanda zai biye yi, wanda kuma zai iya ba sai ranar Arfa, to alhamdulillah shi ma zai samu daraja sosai. Amma in san samu ne a ce dukka cinye kwanakin gaba ɗaya, amma sai mutum yana da lafiya. An bai lafiya sai ƙoƙari. In kuma za a kai wata sadaka ko wani abu ne wanda yake wanda Allah na so, ko ka taimaki wani bawa, ko ka ba wani abinci, haka ne gashi nan duk wani abu ne aikin alheri ko sada zumunci duka za a samu. An Qatada mini Nu'aman radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man sama yawma Arafata ghufira lahu sanatan amamahu wa sanatan ba'dahu. Rawahu Ibn Majah.
Qatada yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya azumi ranar Arfa, Allah zai gafarta masa zunuban shi na shekara guda. Kamar yau ranar Arfa sai kai azumi, kana yin buɗe baki, Allah ya ce mala'iku, ga bayina can, duk wanda ya azumin Arfa daga waccan Arfa zuwa wannan Arfa, duk zunuban shi a gafarta masa. Sannan kuma da yanzu kuma sun yi buɗe baki, daga wannan kuma Arfa yau ɗin nan zuwa wata Arfa ta gaba, zunuban su ma duk na gafarta. Zunuban da kai an gafarta na wancan shekarar, waɗanda ma baka zo kai su ma an gafarta. To wannan falala Allah ce da rahmarsa Allah ya mana wannan, amma saboda girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu al'umma muka samu wannan, domin ne kuntum khairu ummatin. To Allah ta'ala zai gafarta zunubansa na shekara guda da kuma zunuban shi sadaka. Ibnu Majah ya rawaito wannan hadisi daga Abu daga Qatada.